Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yayin da ake shirin karkare gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Duba da cewar tuni muka fidda hasashe na musamman dangane da wasan ƙarshe na gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya karawa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa. To mai sauraro, a daidai wannan lokaci ba tare da ɓata lokaci ba dai, kamar yadda muka saba, A yayin da a kowane lokaci daga zarar mun samu bayanai masu ɗumi daga wato sashen ɓangaren wato cinikayyar 'yan wasa a kasuwar ta musanyar 'yan wasa, muna kama maka waɗannan bayanai sahihai ba tare da ɓata lokaci ba. Kuma a yau ma shirin namu na tattaunawa zai sauya akala ne, inda zamu dubi kasuwar ta musanyar 'yan wasa don ganin wainar da ake toyawa a wannan ɓangare yayin da muke dab da tunkarin kasuwar musanyar 'yan wasa ta watan Janairu. Tuni dai muka ga jerin bayanai da ke alakanta wasu 'yan wasa waɗanda suka taka rawar gani a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya, kama daga ɗan wasa Cody Gakpo, Jude Bellingham, Enzo Fernandez da kuma ɗan wasa Josko Gvardiol na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Croatia, da dai sauran jerin 'yan wasa da dama, musamman ɗan wasa Sofyan Amrabat na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato ƙasar Morocco da ke taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina, tunda tuni muka ga kalamai da shugaban ƙungiyar ta Fiorentina ya dangane da wannan ɗan wasa. Duka dai muna ɗauke da bayanai a cikin wannan shiri, kama daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea wacce ta ɗauki wani sabon ɗan wasa, da kuma bayanai da ke fitowa dangane da cefanar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, da dai sauran bayanai daban-daban da muka ɗauko, har ma da makomar Lionel Messi a yayin da yake dab da karkare kontragin sa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Duka dai muna ɗauke da jerin bayanai a cikin wannan tattaunawa da zamu yi da kai mai sauraro a daidai wannan gabar a yayin da ake dab da karkare gasar ta cin kofin duniya. Lionel Messi da Kylian Mbappe za su kara wasan ƙarshe na gasar ta cin kofin duniya a wannan Lahadi. Ba tare da ɓata lokaci ba ne mu dubi kasuwar ta musanyar 'yan wasa da kuma jerin bayanai da muke ɗauke da su a daidai wannan gabar. A yanda a daidai wannan lokaci za mu faro ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, tunda tuni bayanai sahihai daga majiya mai tushe suka tabbatar da cewar ƙungiyar fa ta Chelsea a hukumance ta kulle yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig dangane da ɗaukan ɗan wasa Christopher Nkunku na ƙungiyar Tata. An bayyana cewar dai Christopher Nkunku zai dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da zaran an buɗe kasuwar musanyar 'yan wasa ta shekara ta 2023 a ƙarshen kakar wasa, inda ake sa ran kontragi da ɗan wasan ya sanya hannu a kai zai fara ne daga watan Yulin shekara ta 2023 a daidai wannan lokaci. An bayyana cewa dai Chelsea ta ce fano Christopher Nkunku na RB Leipzig din akan kuɗin da ya kai mafan biliyan 53, yayin da ɗan wasan, idan baka manta ba, ya rasa gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya sakamakon rauni da ya samu. Christopher Nkunku kenan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Kuma a wannan kakar tuni Christopher Nkunku wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ƙasar kunce ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig ya zira kwallaye 12 a cikin wasanni 15 a gasar cin Bundesliga ta ƙasar Jamus, kuma shine dan wasan da ya fi kowane ɗan wasa zira kwallaye a gasar ta cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus a daidai wannan lokaci. To, Chelsea ta ƙara cefano ɗan wasa daga RB Leipzig. Christopher Nkunku ya bi sahun Timo Werner, wanda shine dan wasa na baya bayan nan da Chelsea ta cefano daga RB Leipzig kuma ta ƙara cefano da shi a ƙungiyar ta RB Leipzig. Amma bayanin shine da zamu tsaya mu duba a nan. Shin wani gurbi ne na taka leda ɗan wasa Christopher Nkunku ke takawa? Shine abin da zaka zauna kai tunani in kana ɗaya daga cikin magoya bayan Chelsea da ke murnan cefano ɗan wasa Christopher Nkunku. Ko shakka babu ɗan wasan yana zira ƙwallaye, yana taka rawar gani. Ka ɗauki Timo Werner a matsayin misali. Timo Werner lokacin da yake ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig ƙwallaye yake zira kamar ba gobe, kuma komawarsa ƙungiyar ma ya ci gaba da zira waɗannan ƙwallaye. Saboda me? Saboda salon wasa da suke amfani da shi. Irin wannan salo da Timo Werner zai iya nuna iyakar iyawansa a ciki. Amma a Chelsea da yake ya zo ba haka ake ba, ai kaga dole ya fuskanci ƙalubale. Christopher Nkunku ba dan wasa ne da ke taka gurbin lamba 9 ba, ba dan wasa ne da ke taka gurbin lamba 11 ko lamba 7 ba. A'a, su 'yan wasa ne waɗanda suke ƙwallo tare da wani ɗan wasa guda wato a gaba, inda suke buga mutum biyu a wato gurbin zira ƙwallo na gaba, wanda shi ɗan wasa Christopher Nkunku za a sake shi kuma za a ba shi dama don ganin cewar ya je duk matakin da yake so a ɓangaren gaba, in 11 yake so, in 7, a duk lokacin da ya ga dama, har gurbin lamba 9 yana cikewa in ya so. Yana buƙatan wannan ƙungiya a gina ta a bayansa don ganin ya nuna iyakar iyawansa a kowace ƙungiya ne yake. Bayani ne na fahimta kenan dangane da ɗan wasa Christopher Nkunku. Amma a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, ƙungiya irin Chelsea, shin za su gina yanayin zira ƙwallonsa akan ɗan wasa guda? Kaga wannan tambaya ne mai kyau wanda duka magoya bayan Chelsea ya kamata su zauna su amsa. Amma ba mu san shirin da mai horaswa ga wato Graham Potter yake dan ganin ya amfani da ɗan wasa Christopher Nkunku a ƙungiyar ta Chelsea ba. Chelsea dai tana da ɗan wasa Raheem Sterling, tana da Pierre-Emerick Aubameyang, Tana ɗan wasa Ahmad Broja wanda ya samu rauni, kuma hakan ya sanya Chelsea a halin yanzu ta koma kasuwa take buƙatar sabon ɗan wasan gaba, wanda har hakan ya sanya ake alakanta su da cefano Cristiano Ronaldo zuwa ƙungiyar su a wannan wata na Janairu, duba da cewa Ronaldo ba shi da ƙungiya. Waɗannan jerin 'yan wasa suna nan, kuma Chelsea ta je ta cefano ɗan wasa Christopher Nkunku. Za dai mu jira mu ga abin da Graham Potter zai yi da wannan ɗan wasa dan ganin ya fito da iyakar iyawansa. Amma fan miliyan 53 ba ƙaramin kuɗi bane wanda za a cefano ɗan wasa kuma ajiye shi a benci ya ci gaba da zaman benci har na wani tsawon lokaci. Bayani da na fahimta kenan dangane da wannan wato ɗan wasa Christopher Nkunku da kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Mu tsallake Christopher Nkunku na Chelsea kwa mu dangana sauran bayanai da ke fito a kasuwar ta musanyar 'yan wasa a daidai wannan gabar, inda kamar yadda na faɗa dai, dan wasa Cody Gakpo na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSV Eindhoven, shi ma dai bayanan da ke fitowa, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSV Eindhoven, Ruud van Nistelrooy, wanda shi ma tsohon ɗan wasan gaba ne, ya bayyana cewa fa a halin yanzu an zo matakin da shi karan kansa bai isa ya ce a'a ba dangane da bayanai da ke alakanta ɗan wasa Cody Gakpo da ficewa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSV Eindhoven. Ya bayyana cewar dai bayanai sun riga sun tabbata, gaskiya ta riga ta fito, kuma dole ne ya amince ƙungiyar ta za ta iya cefanar da wannan dan wasa Cody Gakpo a kasuwar musanyar 'yan wasa ta watan Janairu ma mai zuwa. Kamar yadda aka bayyana dai, ana tsammanin ƙungiyar ta PSV Eindhoven za ta sallama ɗan wasa Cody Gakpo duk ƙungiyar da take buƙata, kuma an bayyana cewar Manchester United ne kan gaba, inda ake sa ran a watan Janairun United za ta yi tayin kuɗin da ya kai fan miliyan 50 don ganin ta cefano ɗan wasa Cody Gakpo daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSV Eindhoven. Cody Gakpo dai dan wasa ne wanda aka bayyana cewa akwai mu'amala mai kyau tsakaninsa da mai horas da 'yan wasan Manchester United Erik ten Hag. Kuma kai sa ake ganin wannan mu'amala mai kyau ya sanya ƙungiyar ta Manchester United a gaban kowace ƙungiya na ganin ta ɗauki ɗan wasa Cody Gakpo daga ƙungiyar ta PSV Eindhoven. Cody Gakpo na ɗaya daga cikin jerin 'yan wasa da Manchester United take buƙata. Amma ka dubi ɗan wasa Cody Gakpo, irin wasa da yake takawa, irin rawar da yake takawa. Ka dubi jerin 'yan wasan gaba na Manchester United: Marcus Rashford, Anthony Martial, Jadon Sancho da kuma Antony na ƙasar Brazil. Dukkaninsu kusan irin salon wasan su ɗaya ne. Ina ga yanayin attack, wato wajen ɓangaren zira ƙwallo na Manchester United, 'yan wasan gaba, United tana buƙatar ɗan wasa da zai dinga guje-guje yana shiga wasu matakai ne kuma ya san me yake yi. Ba 'yan wasa da wanda ba san me suke ba, sai dai su ta guje-gujen banza kawai su shiga matakin da ba buƙata kuma su gagara zira ƙwallo. United tana da jerin 'yan wasa da dama wanda suke son riƙe ƙwallo a ɓangaren gaba. Ga 'yan wasa irin su Anthony Martial, kamar yadda na lissafo, Jadon Sancho da ɗan wasa Anthony na ƙasar Brazil ɗin, dukkaninsu suna buƙatar ƙwallo ne a gaban su dan ganin su nuna iyakar iyawansu. In har za su samu ɗan wasan da zai dinga musu guje-guje a cikin yadi ne 18 suna yana ba su dama, ina ganin za su wato ba shi ƙwallaye da dama kuma ya zira, kuma Manchester United din za ta yi abin da ya dace a 'yan kwanaki masu zuwa. Mun ga bayanai da ke alakanta Manchester United da ɗaukan ɗan wasa Dusan Vlahovic da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus, sakamakon irin ƙalubale da ƙungiyar ta Juventus take fuskanta. Shi ma dai zamu jira mu gani a kasuwar musanyar 'yan wasa ta watan Janairu yadda abubuwa za su kasance, kuma mu san shirin da Erik ten Hag shi ma yake dan ganin ya kawo ɗan wasa Cody Gakpo ya inganta ƙungiyar ta Manchester United ba. Amma kalubalen shine har yanzu fa Manchester United tana kasuwa, kuma mallaka ƙungiyar, wato iyalin Glazer, har yanzu suna ci gaba da tattaunawa da mutane dan ganin an sanya hannun jari a cikin ƙungiyar koko an cefanar da ita ma gaba ɗaya. Tuni dai bayanai daga majiya mai tushe suka bayyana cewa ƙungiyar ta Manchester United, shugaban mamallaka ƙungiyar, wato Avram Glazer, ya dangana ƙasar Saudi Arabia da kuma ƙasar wato Qatar, inda anan sun tattauna da mutane da dama don ganin ya ci farar da ƙungiyar, duk da cewar ba a bayyana mutanen da ya haɗu da su ba don ganawan da aka yi na sirri ne, wanda hakan ya sanya har yanzu ba a san menene da su ya haɗu ba kuma menene suka tattauna ba dangane da ƙungiyar ta Manchester United. Kuma a 'yan kwanakin baya bayan nan an bayyana cewar Avram Glazer ya sai ɗaya daga cikin wato bangarori na ƙwallon cricket, wato kungiyoyi na ƙwallon cricket a can ƙasar ta Saudi Arabia, inda hakan ya sa wataƙila ake ganin abin da ya kashi kenan don ganin ya tattauna da mutane yanayin da zai inganta wannan ƙungiya. Amma rahotannin sun ce Manchester United fa tana kasuwa, kuma duk wanda ya tayin kuɗin da ya kai ma fan biliyan 6 zuwa fan biliyan 7 za a sallama masa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, kuma za ta zama mallakin sa. Za dai mu jira mu ga wannan bayani da ke fitowa dangane da ƙungiyar ta Manchester United kamar yadda rahotanni suka bayyana. Kuma tuni Manchester United din aka bayyana cewa kamar yadda kaji tana zawarcin Cody Gakpo, kuma ta ma shiga zawarcin ɗan wasa Dusan Vlahovic kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Duba da cewa Erik ten Hag tun bayan sallama Cristiano Ronaldo ya tabbata cewa dole ƙungiyar ta Manchester United ta koma kasuwa don ganin ta wato cefano sabon ɗan wasan gaba a kasuwar ta musanyar 'yan wasa nan ba da jima'a ba. Kazalika dai dangane da ƙungiyar ta Manchester United a daidai wannan lokaci, tuni bayanan da ke fitowa suka nuna cewa Manchester United tana shirin yin tayin sabon kontragi mai romo wa ɗan wasa Marcus Rashford. An bayyana cewa dai Rashford zai karɓi maƙudan kuɗaɗe wanda a ƙungiyar ta Manchester United a halin yanzu babu wanda yake karɓin waɗannan irin waɗannan kuɗaɗe. Zai zarce kowa da kowa a cikin jerin jadawalin mutane da ke karɓan albashi a ƙungiyar ta Manchester United. A halin yanzu dai an haɗa da kuɗaɗen, wato da kuɗaɗen riba da ɗan wasa Marcus Rashford yake ci da kuɗaɗen garaɓasarsa a ƙungiyar ta Manchester United, kuɗi da Rashford yake karɓa akalla zai iya kaima kusan euro ko ce fan miliyan 300 zuwa 350, kamar yadda rahotanni suka tabbatar, kamar yadda ya sanya hannu akan wancan kontragi nasa 'yan shekarun da suka gabata. To za dai mu jira mu ga yacce abubuwa za su kasance dangane da ɗan wasa Marcus Rashford, Manchester United, Cody Gakpo, Dusan Vlahovic da dai sauran jerin 'yan wasa na ƙungiyar ta Manchester United ƙarƙashin jagorancin Erik ten Hag suke zaurci a daidai wannan gabar. Mu tsallake Manchester United ko mu duba abokiyar ta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Tunda tuni muka ji kalaman da mai horas da 'yan wasan Arsenal Mikel Arteta yi dangane da jerin 'yan wasan gaba na ƙungiyar ta Arsenal. Dan wasa Eddie Nketiah dai a halin yanzu, kamar yadda mai horaswa Mikel Arteta ya bayyana, shine dan wasan da suke da shi kacal guda ɗaya, kuma ya bayyana cewa Eddie Nketiah fa a shirye yake dan ganin ya bada guduma 100% wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a daidai wannan lokaci da ƙungiyar ta Arsenal take fuskantar ƙalubale, duba da cewar ɗan wasa Gabriel Jesus ya samu rauni. Mai horas da 'yan wasan Arsenal ya bada bayani dangane da rauni da ɗan wasa wato Reiss Nelson yake fuskanta, inda ya bayyana cewar ɗan wasan shi ma dai yana nan ana ci gaba da duba shi, kuma da zaran ya murmure zai dawo cikin tawagar ƙungiyar ta Arsenal bayan Arsenal din ta fafata wasan share fage da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ta Arsenal ne, kamar da mai horaswan ta ya tabbatar, suna da abin da suke da shi a ƙasa, suna da shirinsu da suke da shi a ƙasa, kuma ba za su karya doka ko guda ɗaya ba dangane da wannan shiri da suke da shi. Za su bi shirinsu kamar yadda suka tsara, kuma har sai sun cimma wannan burinsu, kamar yadda mai horas da 'yan wasan Arsenal ɗin Mikel Arteta ya faɗa. A halin yanzu dai dan wasa Mykhailo Mudryk na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Shakhtar Donetsk shine dan wasan da ake ta ci gaba da alakanta ƙungiyar da Arsenal da shi, duba da cewa ana nan ana tattaunawa tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Shakhtar Donetsk dan ganin sun ɗauki wannan dan wasa. Kazalika dai mu tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a daidai wannan lokaci mu dangana Liverpool. Kungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, kamar yadda muka sani, tuni ta fara zawarcin jerin 'yan wasan tsakiya, kama daga Jude Bellingham, dan wasa Enzo Fernandez na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica da ƙasar Argentina, da kuma a halin yanzu dan wasa da aka bayyana cewar Arthur Melo, wanda ake ganin watakila da yiwuwar sakamakon raunuka da yake fuskanta a Liverpool din yana iya barin ƙungiyar ta Liverpool a kasuwar musanyar dan wasa ta watan Janairu. Amma mai wato jami'in wannan dan wasa ya karyata wannan raɗe-raɗe, inda ya bayyana cewar dan wasan yana shirye ya ci gaba da zama a ƙungiyar ta Liverpool, kuma danganin ya cika wa'adi na kontragi da aka sanya masa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din a daidai wannan lokaci. Dan wasan da an bayyana cewar da zaran an karkare kasuwar 'yan wasa, wato da zaran an karkare kakar wasa, da yiwuwar koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus, duba da cewar kontragi ne na aro Liverpool din ta kulla. An bayyana cewar da Liverpool, kamar yadda kaji a farko na faɗa, tana buƙatar 'yan wasan tsakiya, kuma dan wasa Jude Bellingham shine kan gaba, sai dan wasa Enzo Fernandez na Benfica, ga kuma ɗan wasa Ismail Bennacer na ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan, wanda shi ma an bayyana cewar yana cikin jerin 'yan wasa da bai horaswa Jurgen Klopp yake buƙata a ƙungiyar ta Liverpool a daidai wannan gabar. Mu tsallake Liverpool mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Atletico Madrid, wanda an bayyana cewa ita ma Atletico Madrid din ta shiga zawarcin dan wasa Adrien Rabiot na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Juventus. Rabiot dai, idan baka manta ba, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta kai masa samame, inda a halin yanzu aka bayyana cewa ƙungiyar ta Manchester United ta ja baya, kuma ɗan wasa wato Adrien Rabiot a daidai wannan gabar shine dan wasan da wato ƙungiyar ta Atletico Madrid take yunƙurin ɗauka, sakamakon irin rawar da yake ci gaba da taka a ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya a daidai wannan lokaci. Kazalika kuwa dai bayanai da ke fitowa daga Chelsea sun tabbatar da cewar ɗan wasan ta Christian Pulisic, an bayyana cewar dan wasa Christian Pulisic kalaman da ya bar ƙofarsa a buɗe na ganin ya sauya shekara ƙungiyar ta Chelsea, duk da cewar ya bayyana cewar ya riga ya dawo wato filin atisaye tare da Chelsea kuma yana yunƙurin karkare kakar wasa da ita. Amma duk da haka abubuwa na faruwa a duniyar ƙwallo wanda cikin ƙanƙanin lokaci komai na iya canjawa, wanda hakan ya sanya ake ganin ƙofar ɗan wasa Christian Pulisic fa a buɗe take dan ganin ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea zuwa wata sabuwar ƙungiya a daidai wannan gabar. Christian Pulisic da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kenan a daidai wannan lokaci. Mu tsallake waɗannan bayanai gabaki ɗaya mu dangana wato ƙasar Faransa, inda a ƙasar Faransa bayanai da ke fitowa dangane da kontragin Lionel Messi, duba da cewar fitaccen ɗan wasan ƙungiyar ta ƙasar Argentina a halin yanzu yana shirin karkare wasa da za su fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato Faransa a gasar ta cin kofin duniya.
Lionel Messi dai an bayyana cewar a halin yanzu ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG tana shirin yin tayin sabon kontragi da ɗan wasa Lionel Messi a kasuwar, ko in ce bayan gasar cikin kofin duniya. An bayyana cewar dai da zaran an shiga sabuwar shekara, ƙungiyar ta Paris Saint-Germain za ta yi tayin sabon kontragi akalla na shekara guda wa Lionel Messi don ganin ya tsawaita zamansa a ƙungiyar ta PSG. Kamar yadda shugaban ƙungiyar ta wato PSG Nasir Al-Khelaifi ya bayyana cewar dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG tana jin daɗin kasancewar Lionel Messi a cikin wannan ƙungiya, wanda hakan ya sanya suke jin daɗin sa kuma suke buƙatan ya tsawaita kontragin sa akalla na shekara guda. Duk da kora da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Miami da ƙasar Amurka take ci gaba da kawowa don ganin ta ɗauki ɗan wasa Lionel Messi, duk da haka dai Nasir Al-Khelaifi yana da ƙwarin gwiwa 100% cewa fa Messi zai tsawaita kontragin sa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, kamar yadda mai wato shugaban Nasir Al-Khelaifi ya faɗa. Ya bayyana cewar dai shi yana tunanin Messi da zaran an karkare gasar cin kofin duniya za a zauna don a tattauna, kuma ɗan wasan zai tsawaita kontraginsa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Kazalika ɗan wasa Kylian Mbappe, abokin wasan Lionel Messi a ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wancan, a ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Paris Saint-Germain PSG a can ƙasar Faransa, an bayyana cewa da Kylian Mbappe shi ma a nasa ɓangaren a halin yanzu yana jin daɗin kasancewa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, kamar yadda shugaban Nasir Al-Khelaifi ya bayyana. Ya bayyana cewa dai Mbappe a shekarar da ta gabata ya sanya hannu akan sabon kontragi wa ƙungiyar ta PSG, kuma yana da ƙwarin gwiwa 100% cewar ɗan wasan zai ci gaba da kasancewa a ƙungiyar duk da rahotanni da ke alakanta shi da kungiyoyi daban-daban. Kuma bayanai sun fito na cewar har yanzu fa Real Madrid bata haƙura ba, kuma za ta ci gaba da kai kura don ganin ta ɗauki ɗan wasa Kylian Mbappe daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. To fa har yanzu fa bata ƙare ba fa. Nasir Al-Khelaifi ya ƙi ja baya, Kylian Mbappe yana nan a PSG, Real Madrid ta ƙi ja baya. Za dai mu jira mu ga yacce abubuwa za su kasance, amma ina ganin aji 'yan wasa guda biyu, Lionel Messi da Kylian Mbappe, yana da matuƙar muhimmanci wa ƙungiyar ta PSG. Duk da cewar ɗan wasa Kylian Mbappe shine zai kasance ɗan wasan da zai ci gaba da jagorantar ƙungiyar ta PSG nan da wasu 'yan shekaru in har zai daɗe a ƙungiyar. Duk da cewar Real Madrid tana nan fa akan wuyansa ta makale, jira kawai take numfashi dan ganin ta sake dannewa kuma ta koma dan ganin ta yunƙurin ɗaukansa. Gaskiya zai wuya idan har Kylian Mbappe a tarihinsa na taka leda ya karkare ta gaba kiɗa bai taka leda a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba. Dan Real Madrid ka sani in dai ta saka abu a gaban ta sai ta ga bayan sa. Ni dai abin da na sani kenan. Na ga lokacin da ta saka ɗan wasa Cristiano Ronaldo a gaba a shekarun da suka gabata, shekara ta 2009, sai da ta kawo shi. Gareth Bale sai da ta kawo shi. 'Yan wasa da dama fa irin su Mesut Ozil, Karim Benzema da dai sauransu, duk ta saka su a gaba kuma sai da ta ce funin suka zo ƙungiyar. Ga irin wasa irin su Toni Kroos da Luka Modric, duk da ƙarshe sai da suka taka leda wa Real Madrid. Ga ma Thibaut Courtois a baya bayan nan, duk sai da suka taka leda wa Real Madrid. Za dai mu jira mu ga yacce abubuwan za su kasance. Florentino Perez kenan da Real Madrid a daidai wannan gabar. Kazalika kuwa ƙarshe kafin mu karkare tattaunawar namu, dubi bayanai da ke fitowa dangane da sabon mai horaswa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal take yunƙurin ɗauka, inda bayanai daga majiya mai tushe suka bayyana cewa fa Jose Mourinho, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Roma, ya fara duba yanayin kontragi da ƙungiyar ta wato ƙasar Portugal take yunƙurin bashi, inda ake ganin da yiwuwar fa mai horaswan zai iya sauya tunani kuma zai iya amincewa da wannan kontragi da za a bashi na ganin ya horas da ƙungiyar ta ƙasar Portugal a gasar cin kofin Euro na shekara ta 2024 da kuma gasar cin kofin duniya mai zuwa. Kaga ko Jose Mourinho da alama ba zai wasa da wannan dama da yake da shi ba ganin ya horar da ƙasarsa ta aihuwa. Kuma bayanan su nuna cewar fa Jose Mourinho da yiwuwar zai iya sallama zaman da ya na shekara kusan 20 da wani abu yana horar da kungiyoyi, zai sallama shi dan ganin ya karɓi wannan aiki daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal a daidai wannan lokaci. To za dai mu jira mu ga yacce abubuwa za su kasance. Jose Mourinho da horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal, ko shakka babu wannan abu ne wanda zai kasance kusan mafarki ne wa Jose Mourinho a daidai wannan gabar. Mai sauraro, a daidai wannan lokaci na ga ƙarshen wannan tattaunawa. Kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akan harka ta ƙwallon kafa. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ku 100%, kuma an jima da zaran an karkare wasan gasar cin kofin duniya za mu fidda sharhi na musamman, kuma za mu taya duk ƙungiyar da ta samu nasarar lashe wannan gasa murna tsakanin ƙasar Faransa da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina. Na gode, sai an jima.